Barka da asuba.
To a cikin labaran zabi cewar kotu ta hana gwamnatin jihar Kano dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Tinubu ya ba da umarnin yin gyara a kunshin sunayen 'yan gudanarwar hukumomin manyan makarantu a Najeriya. Atiku Abubakar ya tabbatar da cewar zai sake neman tsayawa takarar shugabancin Najeriya a 2027. Sannan a ƙetare mutane huɗu ne suka mutu yayin da 16 suka jikkata bayan rubta wani a Majoka da ke ƙasar Andalus. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, Haji babban rana, 16 ga watan Zulƙaida, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, zuwa ga cikakkun su bi da bi. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Babbar kotun tarayya da ke nan Kano ƙarƙashin mai shari'a Liman ta ba da umarnin hana gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Ƙarar ta ƙunshi neman hana dawo da Sanusi kan sarauta da kuma hana rushe masarautun Kano da majalisar dokokin jihar Kano ta yi, kamar yadda mai ƙara Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, sarkin dawaki babba, ya buƙata jiya. Mai shari'a Liman ya umarci dukkanin ɓangaren da ke cikin kunshin ƙara da kowa ya tsaya cak akan matsayinsa, sannan kada a aiwatar da ƙudurin dokar gyaran masarautun Kano har zuwa lokacin da za a kammala sauran wannan ƙara. Kotun ta kuma ɗage zamanta zara 3 ga watan Yuni mai zuwa domin sauran wannan shari'a. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Kano ya dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16.
A wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa wancan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shi ne sarki a wancan lokaci. Saboda haka bisa canji da aka yi wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo da mai martaba Malam Sanusi Lamido Aminu Sanusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na ɗaya.
Bugu da ƙari, gwamnan ya ba wa tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero da ragowar sauran sarakunan da aka sauke wa'adin sa'o'i 48 da su gaggauta ficewa daga gidajen sarauta, sannan kuma su miƙa dukkanin wasu kadarorin masarautu ga ofishin mataimakin gwamnan jihar Kano. A jiya ne dai zauren majalisar dokokin jihar Kano ya amince da sabuwar dokar ta rushe masarautun jihar Kano guda biyar da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya samar. Lokacin da yake saka hannu kan dokar, gwamna Abba ya bayyana gamsuwarsa da sabuwar dokar wadda za ta samar da haɗin kan al'ummar jihar Kano da kuma samar da ci gaba ta arziki. Ya ce dawo da Sarki Sanusi kan sarautar Kano zai samar da zaman lafiya da kuma dawo da martabar jihar Kano da al'adunta. To nan kuma ƙungiyar samar da zaman lafiya mai ɗorewa da ingantaccen ilimi da ci gaban al'umma ta ce ya fi dacewa 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano su mayar da hankali kan abin da zai ciyar da al'ummar da suke wakilta gaba maimakon abin da zai ɓannatar da dukiyoyinsu da kuma abin da bai shafe su ba. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wani martani ga majalisar kan yin gyara ga dokar masarautun Kano wadda suka sauke sarakuna daga kan mukamansu. Da cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun sakataren ta Murtala Musa Musa, ƙungiyar samar da zaman lafiya mai ɗorewa da ingantaccen ilimi da ci gaban al'umma ta ce sauran jihohi sun mayar da hankali wajen yin dokoki da za su samarwa da jama'ar su sauƙi, amma majalisar dokokin jihar Kano ta mai da hankali kan batun masarautu. Haka kuma sanarwar ta ce ya fi dacewa a duba halin da asibitoci da ke ciki da batun jarabawa kwalfayin da yara suka faɗi da matsalar ruwa da kuncin rayuwa da mai rage talakawa raɗaɗi da kuma batun mutuwar mutanen da aka banka wuta a masallaci a ƙaramar hukumar Gezawa ba batun masarautu ba.
Daga nan sai ta buƙaci 'yan majalisar dokokin Kano da su ajiye siyasar son zuciya da burga ko cima buƙatar mutum guda fiye da buƙatar al'ummar jihar Kano. To a nan kuma gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da aikin gina gidaje 500 a nan jihar Kano. Aikin na ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya na gina gidaje 1,250 a jihohi huɗu da ke arewacin Najeriya. Ministan gidaje da raya birane Alhaji Ahmad Dangiwa, wanda ya jagoranci azar sashen aikin a garin Lambo da ke karamar hukumar Tofa a jiya Alhamis, ya ce aikin zai samar da gidaje masu sauƙi ga 'yan Najeriya. Ya ce a watan Fabrairun bayanin shugaba Bola Tinubu kaddamar da shirin, inda za a samar da rukunin gidaje 3,112 a Karsana da ke Abuja. Ministan ya yi da muhimmancin kammala aikin a kan lokaci, inda ya buƙaci 'yan kwangila da su gudanar da ayyuka masu inganci cikin watanni 3. Sannan ya gargaɗin cewa ba za a amince da ayyukan da ba su da inganci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce zai nemi tikitin takarar shugabancin Najeriya zaɓe mai zuwa, duk da ƙalubalen da jam'iyyar sa ta PDP ke fuskanta a halin yanzu. Atiku ya yi takarar shugabancin Najeriya har sau shida a cikin shekara 30, kuma yunƙurinsa na baya nan shine zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, inda yawa jam'iyyar PDP takara. Sai dai Atiku Abubakar ɗan shekara 77 a duniya ya samu ƙura 6,984,520, inda ya zo na biyu a zaɓen da Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya lashe zaɓen, wanda ya samu ƙura 8,774,726. Sai dai ko da gidan rediyon Muryar Amurka ya tambaya Atiku kan shin ko zai sake gwada sa'ar sa, sai Atiku ya kada baki ce insha Allahu. Ya ƙara da cewa babu gudu ko ja da baya kan ƙudurinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa, muddin Allah ya bashi lafiya da kuma tsawon rai. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya ba da umarnin yin gyara ƙunshin jerin sunayen hukumar gudanarwar manyan makarantu a Najeriya da aka fitar a kwanan nan. Umarnin ya biyo bayan shirye-shiryen da ake na rantsar da mutanen da kuma shirya musu bitar sanin makamar aiki. Mashawarcin shugaban ƙasa ta ɓangaren yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya sanar da haka da cikin wata sanarwa, inda ya ce ba a yi amfani da cikakken tsarin rabon mukamai na ƙasa a jerin suna mutanen da aka fitar ba. A sanarwar ta ce an samu kurakurai a cikin jerin sunayen ta yadda wasu jihohin suka samu mutane ɗaiɗai, yayin da kuma wasu aka ruɓanya masu. Umarnin yin gyaran ya biyo bayan ƙorafin jama'a da kuma nuna rashin amincewa da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da ƙungiyar malaman makarantun kimiyya ta da fasaha kenan ta Najeriya suka yi. Ministan ayyuka David Umahi ya ce gidaje 750 ne aka saka wa alamar rushewa domin gudanar da aikin titin Lagos zuwa Calabar. Ya bayyana haka ne a taron masu ruwa da tsaki da aka shirya a Lagos. Ya kuma ce an gayyaci shugaban ƙasa Bola Tinubu domin ƙaddamar da babban aikin hanyar. To sai dai kuma masu gidajen da sauran wuraren da za a rushe sun yi rashin jin daɗin su kan diyyar da aka ba su, suna masu ikirarin cewar bata kama kafar abin da suka kashe a wuraren ba. Wani ɗalibin makarantar firamare ɗan aji biyu mai suna Henry Okonkwo da ke makarantar Landmark Mbaku a ƙaramar hukumar Awka ta Arewa jihar Anambra da ake rigin malamarsa da ya masa doka har ya suna ya mutu. An kama malamar mai suna Fez Ngonye bayan ta ci zarafin ɗalibin mai shekara 8 a duniya a ƙarshen makon da ya gabata. A hirarta da manema labarai, kwamishinan ilimi ta jihar Ngozi Chuma Ude ta ce an samu makarantar tana gudanar da ayyukan ta ba bisa ƙa'ida ba, wata na aka ba da umarnin rufe ta sai abin da hali yayi. A wani saƙo da ta wallafa a shafin Facebook a ranar Alhamis, kwamishinar ta tabbatar da mutuwar Henry, yayin da ta ce za a tabbatar da an biya yaran haƙƙinsa. Hajiya Maimunatu Ibrahima ta zama mace ta farko da ta zama kakakin majalisar ƙungiyar ta arzikin ƙasashen yammacin Afirka a ECOWAS. An zaɓe ta kan matsayin ajiya taron majalisar karo na biyu da ke gudana a nan Kano. A jami'ar ta gabatar ta bayyana cewa yankin ƙasashen ECOWAS na fama da tunan ƙalubale na siyasa da matsalolin tsaro da rashin aikin yi da sauyin yanayi da kuma yaɗuwar ayyukan ta'addanci. Matar 'yar ƙasar Togo ta alƙawarin kawo sauye-sauye da za su inganta ayyukan majalisar ƙungiyar ECOWAS domin cimma burin da ta sanya a gaba. Ƙarfe 6 da mintuna 9, ƙaramar hukumar Ƙara da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. To barka da dawowa daga sashen talla. Za a iya kallon labaran nan kai tsaye shafin Facebook kan Arewa Radio 93.1. A ƙetare, mutane huɗu ne suka mutu yayin da 16 suka jikata bayan da wani bene mai hawa biyar ta tsibirin Majorca na ƙasar Spain, kamar yadda hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta sanar.
Rahotanni sun bayyana cewar mutane da dama sun makale a wurin wanda na shaƙatawa da ke gaɓar tekun Medusa. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya. Akwai dai fargaba cewa mutane da dama sun makale a cikin ɓaraguzan gini.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, matsalar wanki ta zama tarihi ga ɗaliban jami'ar Bayero da ke Kano biyo bayan ɗauki da kamfanin Aspira Nigeria Limited ya ƙaddamar na wata katafariyar cibiyar wanki ta zamani. An ƙaddamar da cibiyar ɗauke da injinan wanki sama da 40 biyo bayan nasarar da aka samu a jami'ar Lagos da Ibadan. A cewar Sani Jafar, manajan daraktan kamfanin Aspira Nigeria Limited, nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da irin wannan aiki a Abuja da Zaria da Abia da sauran manyan makarantu a faɗin Najeriya.
We work a lot close with Bayero University. Sun zo wajen mu sun ci laundromat nasu baya aiki, ba ruwa, ba wuta, ba machine, ba wannan. Sai mun zauna mun tattauna, sai mun ci to lalle za mu buɗe musu abun mai kyau. Sai alhamdulillah mun yi abun inganci. Wannan kurum ba a nan kurum za a yi, za a sake a yi a Zaria, sai za a yi a Kaduna.
A nata ɓangaren, shugabar tallace-tallace da hulɗa da jama'a Linda Agucha ta bayyana shirin a faɗin ƙasar na matsayin sauke na hidimar al'umma da kamfanin Aspira da kuma jajircewa wajen bunƙasa karatun ɗalibai. Shi ma shugaban jami'a ta Bayero, Farfesa Sagir Abbas, ya bayyana jin daɗinsa kan yadda Aspira ke tallafawa fannin ilimi, inda ya ce cibiyar wanki ta zamani za ta inganta rayuwar ɗalibai da ma'aikata.
I remember my school days when I was a student, in the same place where we have this laundry, our old laundry service was there.
Cewa da yake yana tuna irin yadda ta kasance da shi kenan lokacin da yake ɗalibi, kuma wannan katafariyar cibiya za ta taimaka wajen sauƙaƙa wa ɗalibai yin wanki. Shi ma shugaban ko kuma shugaban a ƙungiyar ɗalibai a BUK ya gode wa Aspira madadin ɗaliban, inda ya bayyana yadda a baya wanki ya kasance babban ƙalubale a gare su.
We the student body, wanki yakan bari shi sai weekend, ka kasa, ga assignment, ga karatu, ga zuwa library. Amma wannan a cikin minti 5 zaka wanke kaya kala 30 kai guga ba tare da wani sa energy ba, ko baka ci abinci ba zaka iya wanki a nan. Ubangiji Allah ya saka wa wannan kamfani na Biba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin. Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horaswa Finidi George ya ce idan har 'yan wasan Super Eagles suka nuna ƙwazon da ya dace, ba za a samu matsala ba wajen doke Afirka ta Kudu. Wasan farko da Finidi zai jagoranta a ƙungiyar hukumance shine karawar da Super Eagles za ta yi da Afirka ta Kudu a Uyo. Eagles na fatan dawowa a cikin hayyacinta na tamaula bayan da ta buga kunnen doki da ƙasashen Lesotho da Zimbabwe. Da yake magana na Alhamis a Lagos, Finidi ya bayyana la'akari da yanayin 'yan wasan akwai alamun samun nasara. Bayan wasanni biyu, Eagles ta mamaye rukunin ca da maki 2, yayin da Afirka ta Kudu ke matsayi na biyu da maki 3.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To rana irin ta shekarar 2013 aka sake zaɓen tsohon gwamnan jihar Rivers Chibuike Rotimi Amaechi a matsayin shugaban ƙungiyar gonan Najeriya. Da ƙarshe a ranar irin ta 24 ga watan Mayun 2008 aka kama Yin Fere Bamba, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, bisa aikata laifukan yaƙi a kusa da Brussels na ƙasar Belgium. Ranka ta kafi labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin da sallama ga tashin kanin labaran. An ji cewar kotu ta hana gwamnatin jihar Kano dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyu akan matsayin sarkin Kano. Tinubu ya ba da umarnin yin gyara kunshin sunan 'yan gonar hukumar manyan makarantu a Najeriya. Atiku Abubakar ya tabbatar da cewa zai sake neman takarar shugabancin Najeriya zaɓe mai zuwa. A ƙetare, mutane huɗu ne suka mutu yayin da 16 suka jikata bayan wani bene a Majoka ta ƙasar Andalus. Zarge mugun kulli, zarge mugun kulli, karin magana da kenan a wannan rana ta Juma'a. A madadin Kola Wale Omoni da ta ce su Kamal Ɗin mai sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.